Sosai ko muna da shiya. Akwai turaruka na haɗa ma wanda mace in ta yi amfani da su, insha Allahu wannan warin jikin zai gushe ga wajenta. Da kuma warin baki muna da na gogawa, insha Allah mace in ta yi amfani da shi wannan duk ba matsala ba ce. Don kaga ko ulsa da abun gan sanyi duk suna kawo irin waɗannan cututtuka, da fitar ruwa da ƙaiƙayin gaba da ƙurajen gaba, dukansu in mun ka ba mace maganin sanyin mu muna da shi kusan kala uku.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Ko ta yaya kamata a nemi kayan mata? Ina za a same su? Ta yaya kamata a yi amfani da su wa? Hajiya Umaima, likitan mata da ke shiyar Aduwa Uwa a jihar Sokoto. President ta shahararru 10 masu kayan mata da ke jihar Sokoto, wadda ta yi muna bayani akan sana'ar da take yi ta kayan mata.
Assalamu alaikum. Ito muna sai da kayan mata irin su gumbuna, tsimi, su abun ga sweet system, set dai kala-kala muna yi na kayan mata. Gumba aya, ta madara, ta dabino, ta kwakwa da dai sauransu, da kuma garurruka kala-kala. Kuma muna sai da maganin sanyi kala-kala da zuma hips da breast da kuma haɗin zuma sabon burji ga mai buƙata, duk ana haɗa mishi su. To akwai irin su system da faɗi da bakinki, su system da faɗi da bakinki da Zaujatul Hubbi da dai sauransu. Akwai daga ni ba ƙari da maɗaɗɗafi da tasar mowa, ko gida ko mota ko daraja da yawa, da izinin Allah idan mace ta yi amfani da ita za ta samu biyan buƙata. Akwai irin su mai zariya wanda idan mijinki na wulaƙanta ki amfani da shi, insha Allah za ki ga haske. Akwai ba a damisa biyu ga wuri, dukansu akwai. Akwai abun ga irin su baby of haka, macen da gabanta da bayanta duk slippers nato, za a bata magani, insha Allah za ta samu biyan buƙata da yardar Allah. Da dai turaruka na mallaka duk muna da suwa, da kuma na farin jini. Irin matar da bata da miji haka muna iya bata turaruka wanda za ta amfani da su, insha Allah za ta samu mijin aure da izinin Allah. Ito turarukan kaga sun kasu kala-kala. Akwai wanda muna haɗa shi da sabulu da turare da kwalli, akwai wanda sabulu kawai na, akwai kuma wanda turare na kawai wanda mace za ta shafa. Insha Allah ko da sana'a kika in dai kina amfani da wannan turaren za ki samu kwastomomi kuma za ki samu masoya da yawa insha Allah. Ita kuma sabulun ita ma ta farin jini ta da ɗaukaka, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, ɗan siyasa duk suna aiki da ita kuma suna sai ƙwarai, ana samun ci gaba. Da in mutum ya amfani da sabulun ko da siyasa haka ciki, insha Allah za a ɗauke ka, za ka samu abin da ka buƙata. Ito ni ina nan ƙofar Marke daidai Aduwa Uwa, ina nan ƙofar Marke daidai Aduwa Uwa, nan nake zaune. Ito ina da lamba kusan kashi biyu, akwai 090 38 64 78 53, akwai kuma 0H1 60 77 00 65. Ita wannan ita nake kira, ban WhatsApp da ita, ita kuma wacce ita naka WhatsApp da ita. Sosai ko muna da shiya. Akwai turaruka na haɗa ma wanda mace in ta yi amfani da su, insha Allahu wannan warin jikin zai gushe ga wajenta. Da kuma warin baki muna da na gogawa, insha Allah mace in ta yi amfani da shi wannan duk ba matsala ba ce. Don kaga ko ulsa da abun gan sanyi duk suna kawo irin waɗannan cututtuka, da fitar ruwa da ƙaiƙayin gaba da ƙurajen gaba, dukansu in mun ka ba mace maganin sanyin mu muna da shi kusan kala uku, insha Allahu za ta samu biyan buƙata ita da sanyi har abada. Akwai infection solution, akwai maganin sanyi wanda mace za ta dafa da kanta, irin kamar waɗanda ka shiga jirgi hakan ka san ba su da kayan ruwa, muna ba su su suna amfani da su in sun ka dafa sai su sha. Akwai kuma gari na sha, akwai kuma wanda muka haɗa da gari da turaren tsugunni da kuma wanda za ta dafa ta sha. To shi ke gare mu maganin sanyi.
Ito muna da sabulun gyaran jiki. Akwai sabulun gyaran jiki wanda insha Allah in mace ta yi amfani da ita jikinta zai yi kyau, fatarta za ta dawo kuma ba tare da wannan sabulun ta sa ta bilicin ba. Tana dai gyaran jiki da ƙuraje. Ito akwai irin magunguna haka na kai shi da har maganin soli muna da ƙaiƙayin kai. Don kaga ko infection na sa ƙaiƙayin kai. Infection shi kai ne yana sa mace ta ji jikinta na ƙaiƙayi da gashin kanta gaba ɗaya. To muna da wannan maganin, insha Allah mace ta dinga shafa shi ko tana sha za ta bar jin wannan matsalar da izinin Allah. Sosai ko muna da shiya, duk wanda ya san Hajiya Umaima likitar mata ya san tana tura kaya a ko'ina a faɗin duniya. To in mun ka haɗa kayanka za mu sa su cikin kwali mu yi fakijin ɗinsu, mu sa number ka da number ta mu ba direba. Insha Allah kuma lafiya lau za a kai maka kayanka. In kuma irin Saudiya na akwai wanda muka ba nan Kano zai tafi da suwa, zai ba suwa a kai musu su da izinin Allah. Ƙwarai ko kusan kashi uku zuwa huɗu. Akwai set ɗin amare, akwai set ɗin sabon budurci, macen da kamar budurcinta ya gushe muna haɗa mata shi, amma kuma ba wai irin kawai ke yawon ki na banza ba ki zo ki ce a haɗa miki kaya don za ki yi aure. To idan wani ibtila'i ya cika da mace wannan muna haɗa mata shiya saboda ƙaddara ce ta Ubangiji. To ba lalle na mai maka ba in mun tabbatar da yawon ka na banza ka kai, ba lalle na mai maka wannan haɗin ba. Amma kuma muna wa mutum in wani ibtila'i ya cika da shiya, don Allah ɗaya san kowa inda ƙaddarar shi take. Ita kuma mace in ta haihu mai jego muna haɗin masu jego, kuma muna haɗin budare in za a yi musu aure. Ito kaga muna haɗin manyan mata, mace da ta amsa sunanta mace za a yi mata haɗin manyan mata. Akwai kuma haɗin amare, akwai haɗin mai jego, akwai kuma haɗin ƙaramar budurwa, akwai kuma haɗin babbar budurwa, akwai haɗin mace fara, akwai haɗin mace baƙa. Dukansu akwai bambanci. Insha Allahumma rabbi. Ito ina TikTok, ina kuma WhatsApp, su ɗaya nika, ina WhatsApp ina TikTok. Hajiya Umaima likitar mata. To abin da nake kira da mata, saboda duk abin da za ka yi ka kiyaye lahiyar jikinka. Muna haɗin waɗanga kayan, duk wanda ya to wajenmu ya ga yadda muka haɗin su bisa tsafta da kulawar jiki da kuma tunda abubuwa na wanda za ka ba mace za ta yi amfani da suwa kuma ta cikin jikinta. Don haka ga dole na a kula, ka san inda za ka sayan kayan ka, wuri mai tsafta, wurin da idan ka kai kanka ka taho ba ka haufi da sayan kayan, balantana haka yi haufin shan su. Eh to ina da CAC kuma ina da abun ga NAFDAC. Mun yi NAFDAC kuma muna da CAC. Ina da certificate ta ECOWAS waɗanda duk inda mun ka ga dama a cikin ƙasan nan za mu tura kayanmu saboda an ba mu wannan certificate da kuma CAC. Shi ma muna da shi ya ta fannin magunguna na gargajiya, an ba mu wannan certificate. Alhamdulillah mun gode ma Allah da an ka tabbatar da ingancin kayan mu har mun ka samu wa'yanga certificate ɗin. To ina roƙon Allah Ubangiji da mun ka fara wannan sana'a lafiya, Allah ya sa mu ƙare ta lafiya. Sannan shawara ta ga mata, duk wadda ba ta sana'a ta zo ta yi saboda dogaro da kai. Alhamdulillahi duk mai sana'a bai taɓewa da izinin Allah. In baka samu nan ba za ka samu nan. Ka dogaro da kanka yahi ka zauna sai namiji ya baka.
To al'umma, kun dai ji irin magunguna da kuma kayayyakin da Dr. Umaima likitan mata ke sayarwa, kuma firizin ta shahararru 10 masu kayan mata da ke jihar Sokoto. Ku garzayo a shiyar Aduwa Uwa da ke jihar Sokoto domin samun Hajiya Umaima likitan mata, kuma ku amfana. Hajiya Umaima kenan likitan mata, firizin ta shahararru 10 masu kayan mata 'yan asalin jihar Sokoto. A nan za mu dakata a cikin duniyar kasuwanci na wannan lokacin. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. A madadin Hajiya Umaima da ke shiyar Ado Uwa likitan mata da muka kasance da ita, da kuma hukumar gudanarwar tashar Amhar TV da ke yaɗa shawarwanta a shafin YouTube, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Domin neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari ko kuma neman tallace-tallace ko kuma a tattauna da ku, kuna iya tuntuɓar tashar Amhar TV a nambar waya kamar haka: 07068463899. Mun bar ku lafiya.